na Mantur Rahbiya. Kada mu manta, yau muna 2 ga wata na uku, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 4 ga wata na tara, shekara ta 2024. Idan ban manta ba, muna a babin magadan sulusani, magadan wato sulusani kaso biyu a cikin uku. Mun yi bayani su a baya cewa ga su kamar haka, wato dukkansu su kasance adadi daga biyu zuwa sama. ‘Ya'ya da jikoki mata, ma'ana ‘ya'ya mata, jikoki mata, sai shaƙiƙai, sai kuma wato akhawat min al-ab, wato ‘yan uwa mata li abbi, dukkansu su kasance wato adadi. A darasin da ya gabata mun karanci wato ‘ya'ya mata, muka ba da misalai da kuma haske a kansu. Muka sake dawowa karo na biyu, muka karanci wato jikoki mata, muka kuma haskaka, muka ba da misalai a kansu. A yau, insha Allah ta'ala, ga abin da za mu yi na karatu shine wato akhawatun wato shaqa'iq, shaƙiƙai mata sama da biyu. Shi malam ke cewa: wa huwa lil ukhtaini fama yazidu, qada bihi al ahrar wal abidu. Wa huwa lil ukhtaini fama yazidu, ya ce kaga wannan farali sulusani, kaso biyu a cikin uku, har ila yau kaso ne, rabo ne, lil ukhtaini, na wato shaƙiƙai biyu, ka ɗauka shaƙiƙai da kuma li abbi mata biyu, fama yazidu, da abin da ya sama da wato adadi biyu, su kasance su biyu shaƙiƙai, fama yazidu, da abin da ya saba. Saboda haka cewa lil ukhtaini bai bayyana a nan ba. Malamai suka ce wato shaƙiƙai sun shiga a ciki mata, wato li'abbi mata adadi sun shiga a ciki. Misalin da ya kawo ya ce su biyu, su waɗannan kuma su biyu, sai ya ƙara da cewa fama yazidu, da adadin da ya ƙaru a kai, kaddara su uku ko su huɗu ko su biyar ko su 10 ko sama da haka, amma kada su yi ƙasa da haka. Saboda daga lokacin da za a samu shaƙiƙiya ƙwaya ɗaya ba ta da gadon sulusani, wa inna ma abin da take da shi na kaso shine wato nisifi. Ina fata an gane. Saboda haka yaushe suke samun sulusani? Daga lokacin da suka kasance shaƙiƙai biyu zuwa sama, ko li'abbi mata biyu zuwa sama. Sai ya ce qada bihi al-ahrar wal abidu. Wannan shine fatawar malamai, wato malamai da suke ‘ya'ya ba bayi ba, haka kuma malamai bayi duk sun yadda akan wannan tsari, duk akan wannan tsari suka, wato suka tafi. Wannan shine fatawar da aka bayar. Ma'ana wannan shine daidai, shine wato abin da wato Ubangiji ya shar'anta mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Idan ba mu manta ba, a baya akwai bawan Allah da ya rasu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban manzon Allah, ya bar matansa, ya bar wato ƴaƴansa mata biyu, ya bar ɗan uwansa shaƙiƙi. Sai ɗan uwan nasa ya zo tattara dukiyar gaba ɗaya tafi, ya bar yaransa mata da uwarsu, ma'ana matar shi mamacin. Ita uwar yaran ta yi tattaki ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take ce: "Ya Rasulullah, kaga abin da ke faruwa, sahabin kawa ne da ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, ya bar ɗan uwansa, ɗan uwan ya zo ya tattara dukiyar gaba da yayi gaba, ya bar mun yaran mata, kuma ka san cewa ya Rasulullah, yaran mata ba a aurar da su ba tare da dukiya ba. Dan dukiyar da muka sa idanu kenan, idan wato suka samu mazajen aure, za mu yi musu hidima na wato aure, mu kai su ɗakin auren su." Manzon Allah ya ce a je a taho da shi. Ana zuwa da shi, manzon Allah ya ce: "Ka san ita wannan baiwar Allah?" Ya ce ya santa, matar ɗan uwansa ne mai rasuwa. Ya ce: "Ka san wa'annan yaran mata?" Ya ce: "Ƙwarai da gaske, yaran wato shi ɗan uwan nasa ne mai rasuwa." Ya ce: "Da ya rasu ya bar dukiya?" Ya ce: "Iya Rasulullah." "Ya aka yi?" Ya ce: "Ai ya tattara dukiyar ya wuce da su." Sai manzo Allah ya ce: Ya je ba haka ake yi ba. Abin da zai yi, wato tunda shi ɗan uwan nasa ya rasu ya bar matan aure zauja, ya bar bint ƙwaya ɗaya, ya bar bint ƙwaya biyu, ya ce ya bar sa'annan sai shi da kansa, wato akh muqaddara shaqiqi. Manzo Allah ya ce ya baiwa ita matar sumuni daga cikin dukiya, ya ba ta sumuni saboda samuwar 'ya'ya ga shi mamacin. Su wa'annan yara tunda adadi ne, manzo Allah ya ce ya ba su kaso biyu a cikin uku na dukiyar, sa'annan sauran abin da ya saura shi ma ya ɗauka. To kaga su waɗannan da kuma shaƙiƙai da li'abbi duk hukunci su ɗaya, daga abin da ya kama biyu zuwa sama. Kaga manzo Allah ya haskaka mana akan wato yaran mata, saboda mamacin yaran mata ya bari, da yake adadi suke, sai manzo Allah ya ba su sulusani. To shine abin da muka yi a nan wuri. Yanzu mun gangaro, dama magana muke yi akan sulusani, wa ake baiwa sulusani? Sai muka ce yaran mata, ga misali su anan, sai jikoki mata su ma ɗin daga biyu zuwa sama, sai shaƙiƙai mata daga biyu zuwa sama, sai wato abin nan li'abbi mata biyu zuwa sama, su ma abin da ake ba su kenan. Ina fata an gane. Shi yasa anan malam ke cewa wa huwa lil ukhtaini fama yazidu qada bihi al ahrar wal abidu. Yanzu kai tsaye sai mu kawo wato misalai dangane da abin da ya shafi wato su mata shaƙiƙai, yaushe ake ba su sulusani. Misali na farko sai mu ce mutum ya rasu ya bar wato ‘yar uwarsa shaƙiƙiya, sai mu ce ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa. Sai ya bar, wato mu ɗauka wannan ne kawai tukuna, su waɗannan sai mu ce za a ba su sulusani, ma'ana za a kasa dukiyar gida uku, ɗaya, biyu, uku, sai a kwashe kaso biyun nan a ba su, sai su raba. Za a kwashe kaso biyun nan a ba su, su raba raba daidai. Idan suka kasance sama da haka fa, har ila yau kaso biyun nan za a kwashe. Ga misali kamar haka, yanzu mu kaddara ya rasu ya bar ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa. Har ila yau su waɗannan abinda za a ba su sai mu ce sulusani. Ɗaya, biyu, uku, sai a kwashi guda biyun nan a basu, su raba raba daidai. Kuma abin sani a nan, ƙwaya biyun nan ba zai yi a raba a kasa mutane uku ba, ba zai yi a ɗauki biyu a kasa mutane uku ba, saboda a babin ilimin rabon gado babu wato abin da ake cewa ƙasar. Wannan darasi ne na musamman shi ma da ke zuwa nan gaba, amma waɗannan su ne muhimman al'amura da ya kamata mu gane a yanzu kamin mu kai can. Wannan wani ɗan jawo hankali ne da nake yi, wato idan suka kasance adadi kuma abin da aka ba su ba zai yiwu a baiwa kowa ba tare da an fasa ko an karya ko an abin an sarrafa shi kamar misali haka ba a cikin tsarin lissafi na rabon gado, sai a ce akwai wato wani mataki na gaba da za a bi, wato abin nan a sahaha wato wannan mas'ala ta yadda kowa zai samu kasonsa. Babu tashihi kuma babi ne na wato takbirul adad, ana kambama wato adadin ne, ana girmama adadin ne, wato sai kaga an zo an kai ga wata lamba mai girma da za ta ishi wannan, ita wannan ta ishi wannan, ta ishi wannan, ba tare da wato abin nan an karya abun ba. Ina fata an gane, ba tare da an samu abun da ake cewa ƙasar ba. Ina fata an gane. To saboda haka almuhim za a ɗauki biyun nan a ba su su raba raba daidai. Haka kuma misali na gaba, mutum ne ya rasu ya bar wato ‘yar uwarsa shaƙiƙiya, ukhtun shaqiqa, sai kuma ukhtun shaqiqa, sai kuma ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa. Kaga adadin nan yafi wannan yawa, yafi wancan yawa. Har ila yau abinda aka ba su Shine sulusani. Saboda ai a dama malam ya ce wa huwa lil ukhtaini fama yazidu, su biyu ko abun da ya sama da biyu. Ga shi abun, wato an samu adadi uku a nan, an samu adadi huɗu a nan. Saboda haka har ila yau sulusani za a ba su. Abin da ake nufi da sulusani, za a kasa dukiyar gida uku, sai a kwashi kaso biyu a ba su, su yi raba daidai. Ya rage yanzu wato abin nan mu dawo mu yi tambaya: shi wannan kaso ɗaya da ya saura, ragowar dukiyar wa za a ba? Ragowar dukiyar wa za a ba? Wannan ragowar dukiya akwai babi na musamman, kamar yadda na sha faɗa, da ke zuwa mai suna babun raddi. Za a ba su shi ta hanyar raddi. Kaga biyun nan sun gada ne ta hanyar farali, wannan kuma za su gade shi ne ta hanyar raddi. Wannan za su gada ta hanyar farali, su gadi wannan ta hanyar raddi, wannan ma ta hanyar farali, wannan ta hanyar raddi, saboda kasancewansu su duka, wato kasancewansu daga cikin waɗanda ake yi wa raddi. Ina fata an gane. Idan muka kai nan, wato za mu yi bayanin wato asnafu man yuraddu alaihim, wato mutane waɗanda ake sarrafa musu sauran ragowar dukiya ta hanyar raddi, sai an gane su sannan a ba su. To waɗannan suna daga ciki, saboda haka sun gadi wato ta hanyar farali, kuma suka sake gada ta hanyar wato raddi. To nan babu mai cin ta'asibi kenan a cikin waɗannan misalai. Yanzu misali na gaba da wato wanda ya rasu ya bar ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa da kuma ukhtun shaqiqa, sai ya bar am. A nan sai mu ce su waɗannan har ila yau ga abin da ake gadar da su, sulusani. Shi ammi sai a bashi sauran ragowar dukiya ta'siban. Ina fata an gane. Waɗannan za a ba su sulusani, sauran ragowar dukiya sai a ba ammi. Yanzu misali, ka kaddara ɗaya, biyu, uku, sai a ɗauki kason nan guda biyu a ba su, su yi raba daidai. Sauran wannan sai a ba wato shi ammi, wato babban su, sai a ba shi wannan ta'siban bin nafsi. Ina fata an gane. Idan muka sake dawowa karo na gaba, muƙaddara mutum ya rasu sai ya bar matarsa zauja, sai ya bar ‘yar uwarsa shaƙiƙiya, ya bar ‘yar uwarsa shaƙiƙiya, ya bar ɗan uwansa li'abbi. A wannan misali sai mu ce ita matar aure za a ba ta rubu'i, su wa'innan shaƙiƙai mata za a ba su sulusani, kaso biyu a cikin uku. Shi wannan ɗan uwa li'abbi sai a ba shi sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafsi. Ina fata an gane. Misali na gaba, mutum ne Allah ya wa rasuwa, mace Allah ya wa rasuwa, sai ta bar mijin aurenta, zauj, ta bar ‘yar uwarta shaqiqiya, ukhtun shaqiqa, ta kuma bar ‘yar uwarta shaqiqiya, ukhtun shaqiqa, sai ta bar ɗan baffanta, ibn am. A wannan misali shi mijin za a ba shi nisifi, tunda ba ta da ɗa, ba ta da haifuwa. Su waɗannan kuma za a ba su wato sulusani. Wai shin akwai abin da zai saura kuwa? Da wuya. Amma naka kawai idan aka kawo maka wannan tsari sai ka zana, shi wannan yana cin ta'asibi ne, sai ka zana. Amma shin akwai abin da zai saura kuwa? Sai mu dawo mu ce za mu kalli wato wannan mas'ala, wato abin nan, asluha min sitta. Sau nawa akan samu biyu a cikin uku, a cikin shida? Sau uku. Sau nawa akan samu uku a cikin shida?
So biyu. Aka ƙara biyu sun tashi nawa? Biyu a ƙara biyu sun tashi nawa? Hudu. Sai mu zana huɗu a nan. To kaga wato an fita daga cikin wato masail adiya zuwa ga wata mas'ala, wato abin mas'ala kuma daban mai suna mas'alatul aul. Kaga shi wannan kuɗin ma bai isa ba, ballantana a ce wato abin nan ga ragowar abin da ya saura za a bashi. To saboda haka a nan idan muka ɗauko huɗu muka ƙara uku sun tashi nawa? Bakwai. Wato alatil mas'ala min sitta ila sab'a. Saboda haka shi wannan babu abin da zai saura ballantana a bashi. Ina fata an gane, babu abin da zai saura ballantana a bashi. To saboda haka wato almuhim abin da muke son wato abin da mu gane a nan, su wa'annan shaƙiƙai mata sun kasance tare da mijin aure, an ba su sulusani. Sun kasance tare da matar aure, an ba su sulusani. Sa'annan da abin da a nan wai shi a nan ma akwai abin da zai saura. A nan ma za mu buga misali mu gani. Ita wannan mas'ala min 12, sau nawa akan samu huɗu a cikin 12? So uku, haka ne? So uku. Sau nawa akan samu uku a cikin 12? So huɗu. Huɗu gida biyu ya tashi nawa? Takwas. Takwas. Takwas a ƙara abin nan uku ya tashi nawa? 11. To zai saura ɗaya, shi wannan ya samu rabo. Ina fata an gane, ya samu rabo, akwai abin da ya samu. To akwai abin da ya samu. Amma a nan mas'ala ce a'ila. Misali na gaba, mutum ne wato Allah ya wa rasuwa sai ya bar, yanzu wa'annan misalai za mu dakatar da su a nan, in ya so mu sake dawowa akan wato abin nan ‘yar uwa li'abbi. Yanzu misalan da muka bayar ‘yar uwa shaƙiƙiya ne. Dukkan misalai da ke nan na wato abin nan ‘yar uwa shaƙiƙiya. To ‘yar uwa li'abbi, kafin mu zo akan ‘yar uwa li'abbi, za mu dawo akan sharuɗa. Dama mun bayani cewa babu wani magadi da ake baiwa gado face ya cika sharuɗa. Haka ne? Wato su wa'annan suna da sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na farko, su kasance wato adadi. A nan ga sunan adadi, shi yasa aka ba su sulusani. Nan su adadi ne, sai sa aka ba su sulusani. Nan ma adadi suke, sai sa aka ba su sulusani. Nan ma adadi ne, shi sa aka ba su sulusani. Nan ma adadi ne, sai sa aka ba su sulusani. Ga ta farko, ga ta biyu. Nan ma ga ta farko, ga ta biyu, adadi suke, sai sa aka ba su sulusani. Wato sun cike wa'annan wato sharaɗi da farko kenan. Sharaɗi na biyu, kada a samu wato abin nan far'i tare da su, ɗa na mamaci ko jika mace ko namiji. Kaga babu ɗa a nan, ibn, babu kuma ƴa, wato babu kuma jika namiji ko mace babu. Sun cike wa'annan sharuɗa guda biyu, shi yasa aka ba su. Nan ma ɗin haka ne, babu ƴaƴa, nan ma babu ƴaƴa, shi yasa aka ba su sulusani. Nan ma babu ƴaƴa, shi yasa aka ba su sulusani. Nan ma babu ƴaƴa, shi yasa aka ba su sulusani. Nan ma babu ƴaƴa, shi yasa aka ba su kaso biyu a cikin uku. Sharaɗi na gaba, kada a samu uba a cikin magada. Kaga a nan babu uba. Babu uba a nan, shi yasa aka ba su sulusani. Sharadi na uku kenan. Nan ma babu uba, shi yasa aka ba su. Nan ma babu uba, shi yasa aka ba su. Nan ma haka, nan ma haka, nan ma haka. Ina fata an gane. To idan suka tattara wa'annan sharuɗa, to ko shakka babu sai a ba su wato abin nan sulusani. Amma kaddara da za a ce mutum ya rasu sai ya bar uba ko ya bar shaqiqiya, ukhtun, mutum ya rasu sai ya bar shaqiqiyarsa, ukhtun shaqiqa, ya bar kuma ukhtun shaqiqa, sai ya bar uba. A wannan misali da ka zo sai ka ce za a ba su sulusani saboda adadi ne, sai ka manta da wannan sharadi, ka ce sauran ragowar dukiya sai a ba uba. Sai mu ce da kai, za ka iya ƙirgo mana sharuɗan ɗaya bayan ɗaya? Ka ce eh, sharaɗi na farko su kasance adadi, sai mu ce ya yi daidai. Sharaɗi na biyu, kada a samu Ɗa ko jika, mace ko namiji tare da su, shi ma ya daidai. Sharaɗi na uku, ka ce kada a samu uba ko kaka tare da su namiji, sai mu ce ga uba a nan. Saboda haka tun da an samu uba, ba za a gadar da su sulusani ba. A wannan misali, duk dukiyar da mamacin ya mutu ya bari, sai a mallaka wa uba. Dukiyar gaba ɗaya za a mallaka ma.